Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan kashi na 12. Ci gaba fa ya samu sosai a rigar Ardo Jume, domin yanzu gidan Baffa har da sola wanda Abu Sufyan ya yi wa yarin nasa. Zamawarsa na mai karatun injiniyarin don yana shekaru na biyu a jami'a, baƙon lamarin ya afku na korarsa a gidan mahaifinsa. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Ƙofar gidan Baffa ya dawo dandalin hirar dattijai da matasa, yayin da hakan ke faranta ran Baffa da na ɗiyoyinsa, don a koda yaushe suna cikin mutane. Bakin ƙoramar nan ta kusa da lambun Baffa ya zama wurin shaƙatawar samarin rigar, saboda ƙawata shi da Abu Sufyan ya yi da abubuwa masu ɗaukar hankali, wanda yake sayo su duk in ya je kasuwar Maraɗi. Katsinar Dikko. Ummi ta haifi yaronta namiji mai suna Ahmad, suna kiransa da Khalifa saboda sunan mahaifinta ya ci. Yaro kamar su ɗaya da Abu Sufyan, don shi ma da Abba yake kama. Duk yadda Ummi ta so hana Abba nuna wa yaron ƙauna irin yadda ya yi wa Abu Sufyan, amma abin ya ci tura. Domin wannan soyayya da yake nuna masa har ya zarta wanda ya nuna wa Abu Sufyan. Lamarin da ya hana mata kwanciyar hankali kenan. Har ya janyo tana yawan zuwa ganin dakta a Cairo saboda matsalar zuciyarta. Ita duk tsoronta kada shi ma ya girma a raba ta da shi kamar yadda aka yi na Abu Sufyan. Dada ce mai yawan bata baki tare da bata tabbacin idan Allah ya so hakan ba zai kuma faruwa ba. Wannan kalami ke rage mata fargaba, amma ta duƙufa wurin miƙa lamarinta ga Allah, sarkin da baya gyangyaɗi bare bacci. Kuma har kwanan gobe Abu Sufyan yana nan cikin ranta. Kullum ranar duniya sai ta tuna shi fiye da kima. Barin ma da Khalifa yake yin yarinta irin nasa. Tana da bin sa da addu'ar alkhairi a duk inda yake. Allah ya bashi kariya tare da albarka. Har yau ba wanda ya damu da zancen Abu Sufyan. Salima ce har take dan tsokano zancensa, ita ma sai a jima ba a yi ba. Ita ma sai ta jima ba ta yi ba. Hatta da Aisha ta daina maganarsa. Ummi ce kaɗai tunanin yaron ta ya ki barin ruhinta, sai ko Ummu ce mafarkansa yake yawan tsorata ta. Amma dan baƙin hali hakan bai sa ta saduda ba. Salima da Bashir sun yi aure har sun samu rabon ɗiya mace. Aka yi wa Ummi takwara, suna kiranta da Kairi. Wannan takwara da aka yi wa Ummi ya baƙanta ran Umma. Amma da yake munafuka ce sai bata nuna hakan ba. Amma abin da bata sani ba duk sun gano ta, Abba ne kaɗai yake cikin duhu game da baƙaƙen halayenta. Saboda fitinar Umma yanzu haka gidan Dada Salima ke wankan jego. Bello ya zama zakka a cikinsu domin yanzu shaye-shayensa a fili yake yin sa. Baya ɓoyewa irin da, hatta da Lil Aisha ta san halin da yake ciki, domin wata rana idan yana hankalinsa takan zauna ta bashi labarin ababen da yake yi na rashin nutsuwa, kuma ta yi mugun raina shi, ta maida shi tamkar sa'anta, ba ta tsoronsa ko da yi mata tsawa. Da ta bar abu sai mata so mai masa dariya, tana kwaikwayon maganar sai da ya koma yi irin na 'yan maye. Karatun ma da yake ya watsar, ya koma rayuwa da abokanan banza. Abba da Bashir sun iya yinsa sun gaji, sun zuba wa sarautar Allah idanu. Addu'a suka dukufa yi masa na Allah ya shirya shi ya gane ba hanya mai kyau ya ɗauka ba. A dalilin haka Umma ta kamu da hawan jini domin ganin burinta duk ya watse. Dama samun nutsuwar Bello shine hope nata na samun cikar burinta. Sai gashi ya zama ƙanin mahaukaci. Lamarin da ta danganta shi akan cewa Ummi ce ta yi masa asiri saboda ta ga an kori ɗanta. Ta kashe kuɗaɗe duk akan Khalifa ya mutu, amma hakan ya ƙi faruwa. Sai ta yanke shawarar ita da kanta za ta kashe shi kowa ya huta. Plan ɗinta shine ko da ta bashi guba ta drink ya sha ko kuma ta faki idanun mutane. In yana bacci ta danne masa hanci da filo. Ummi na lura da dukkan takunta, duk da bata kawo ranta cewa Umma za ta iya kashe mai rai ba. Sannan ta yi imanin rayuwa da mutuwa duk daga Allah suke. Da haka da shi ta dogara, duk abin da ya faru gare ta ko kan zuri'arta duk mai kyau ne. Maryama ta soma zama 'yan mata domin har ta soma irgan dangi, a tare girman su ke tafiya da Lil Aisha. Tafiya ta miƙa, Umma bata samu nasarar kawar da bawan Allah Khalifa daga daina numfashi ba, domin sai ta shirya filan sai wani lamari ya gifta abin ya fi ruwa. Ta sha sanya mishi guba a dirin sai za ta bashi tafiya ya kama Ummi sai ta bar gidan, sannan Umma ke ganewa. Inda yake barci kuwa ko da wasa ta kasa zuwa domin cikin ɗakin Abba ne kuma tare suke kwana, sai in har baya gari ko baccin rana. A koda yaushe Ummi na tare da shi. Duk da barar Umma ya ƙare, yaro dai sai ci gaba da girma yake yi. Cike da kwanciyar hankali yanzu haka ya soma zuwa makaranta, kuma Abba ke kai su tare da Aisha. Bashir ya dawo da su idan ya ɗauko ɗiyansa Kayari. Yanzu dai an hutar da direba zuwa jigilar kai su da ɗauko su. Wannan tsarin Abba ne da Salima, domin kuwa Ummi bata san sadda aka ƙulla shi ba. Umma ta shiga ruɗani domin har ta soma ramewa saboda kulafucin banza da ta ɗora wa kanta.
Har yau tana mafarkin ababen tsoro. Kuma mafi akasari sai ta soma ganin Abu Sufyan sannan mafarkin zai ɗora da ko ana ɗaukan dukanta ko kuma an ɗaga ta za a jefa kogi ko wuta ko kuma cikin rami, sai ta farka a gigice. Amma duk da hakan bai sa ta saduda ba saboda imani yayi ƙaranci a ruhinta. Zaune take gaban sabon bokanta domin ta canza wurin sheɗani, ganin lamarin a can babu ci gaba. Hajiya, aikinki na buƙatar gushewar imani baki ɗaya. Sannan in dai kina son ki yi nasara akan samun cika burinki, to sai kin yadda mun ji ɗumin juna, ma'ana kin shiga ɗakin duhu. Mun sabunta, to daga nan ko me kike da buƙata kin same shi kin gama. Tsira masa idanuwa ta yi tana nazarin zantukansa. Ban yi zina da yarinta na ba sai da girma ya zo min. Kai ba zan iya ba wallahi, rashin tsoron Allah na bai kai can ba. Duk wanda ya zo gare mu, to ya tabbata ya yi bankwana da imani domin wurin samun biyan buƙata ne ko ta halin ƙaƙa. Maganar bokan ya katse mata zancen zuciyar da take yi. To boka mai komai dubu, yanzu dai bana da tsarki, zan tafi, in na samu tsarki zan dawo. Ai mun fi son irin ku saboda aikin rashin imani babu ruwansa da tsarki. Hankalin Umma in yayi dubu ya tashi. Amma da yake ta san kan makirci sai ta ce, to shikenan, tafi ka shirya sai in biyo ka a baya. Duk shi'umancin boka mai komai duhu.
Duk shi'umancin boka mai komai dubu. Bai gano hanyar guduwa take nema ba. Jikinsa na rawa ya tashi zuwa kimtsawa, wai shi nan ya ga dararren halitta gabansa zai kwashi gara. Ai Umma ko minti ɗaya bata ƙara ba ta arce a guje, cikin rashin sa'a ta faɗi rum. Hannunta ya bugu da ƙasa. Da azabar da ta ji ƙin ihu ta yi. Ta mulmula ta miƙe ta fice. Ta yi ta gudu zuwa wurin motar ta, ta shige tare da figanta cikin tashin hankali. Sai da ta yi sati tana jinya sannan ta dawo normal. Amma hannunta bai gama warkewa ba domin ta samu gocewar ƙashi a hannun. Kuma tambayar duniya ta ƙi faɗi dalilin jin ciwonta. Duk da wannan ibtila'in da ya afka mata bai sa ta saduda ba. Burinta dai na nan sai ta ga bayan Ummi da tilan ɗanta Khalifa. Abba ya maida hankali wurin bautar Allah tare da yawan azkar. Lamura sun soma warware masa, musamman ciwon da yake ji duk in an kira sunan Abu Sufyan. Sai dai sam zuciyarsa ta gaza tuno Abu Sufyan cikin rayuwarsa. Lokuta da dama idan ya ji sunan sai ya yi ta tunanin wa ya sa ma irin wannan sunan, amma sam baya tunowa. Wannan kuma duk aikin sihiri ne wanda a lokaci ɗaya yake shiga jikin mutum, amma samuwar warakarsa sai a hankali. Da haka abin yake wurin Dada da Bashir, yayin da Salima tare da Ummi suke tunano shi kullum. Sai dai sun rasa madafar kamawa da za su samu goyon bayan tattaunawa a cikin lamarin. Bello kam ba a sako sa cikin lissafi domin yanzu haka marabarsa da mahaukaci ƙalilan ne saboda a koda yaushe a buge yake, don yanzu har giya korawa yake yi. Da alamu alhakin Ummi ne ke fita ta kan Bello domin lamarinsa na dab da sanya Umma kamuwa da ciwon zuciya. Mai karatu, asirin Umma ba Abba da su Dada kaɗai ya shafa ba, har da sauran dangi. Domin duk ziyarar da su Bashir ke kaiwa garin Daura, har yau ba wanda ya tambaye su ina Abu Sufyan yake. Haka ko da suka zo bikin sunan Khalifa da auren su Salima ba wanda ya zancen Abu Sufyan. Sannan hatta da 'yan Maraɗi dangin Ummi su ma asirin ya shafa, don ba wanda ke maganar Abu Sufyan. Waɗannan lamura sun taka rawa wurin raunata lafiyar Ummi ainun, don ma ta zama mace mai yawan tawakkali ce ta hanyar miƙa lamuranta wurin Allah. Amma ba don haka ba, wataƙila da yanzu zuciyarta ta buga kamar yadda Umma ke buri. Waye Alhaji Ubaidillah Sa'ad Daloli? Shahararren mai arziki ne na faɗa a ji wanda ya wadata iyalinsa ta kowane fanni, hatta danginsa tare da al'umma Annabi suna amfana da arzikinsa, domin baya da rowa, haka baya ƙyamatar talakawa. Shi yasa a kullum arzikinsa ke ƙara hauhawa cikin aminci. Shi ɗin ɗa ne ga Alhaji Sa'ad Daloli tare da Hajiya Hauwa Dada. Su biyu suka haifa, Abdullahi shi ne babba sannan Ubaidillah. Asalinsu 'yan cikin garin Katsina ne, mahaifiyarsu ce 'yar Daura. Sun samu tarbiyya sosai sannan an hora su da ƙaunar juna ta hanyar riƙo da zumunci. Abdullahi wato baban Bashir kenan, sanda ya soma girma sai kakansa Liman mahaifin Dada kenan ya amshe shi ya bar su da Ubaidillah. Dalilin tasowa Abdullahi a garin Daura kenan har ya aure ya tara zuri'a. Domin zumuncin su ya ƙara ƙarfi kuma don a kwantarwa da Ummi hankali ya sanya Abdullahi Baba ya ba su kyautar Bashir wanda yanzu ya zama ɗan gida. In baka sani ba, ba za ka taɓa cewa ɗan yayan Abba ba ne ba. Zuriyar Baba Abdullahi ba su cika zuwa garin Katsina ba, amma su Bashir suna yawan kai musu ziyara. Don haka akwai kyakkyawar alaƙa ta zumunci irin ta jini ɗaya a tsakaninsu. Asalin samun dukiyarsu, mahaifinsu ya rasu ya bar musu tarin dukiya. Sai aka yi dace ta yi musu albarka, dalilin zamowar shi hamshaƙin masu kuɗi kenan. Kuma suna da ɗimbin dukiyar tasu ta hanyar addinin Islama.
Kuma sun bi dukiyar tasu ta hanyar addinin Islama. Baba ya fi Abba yawan 'ya'ya saboda shi matansa huɗu ne. Abba kam duka duka yaransa huɗu, biyu yaran Ummi, biyu yaran Umma, sai nan gaba kila a sake samun wasu. Alhaji Ubaidillah mutum ne mai yawan ibada, amma tunda Umma ta soma jifansa da asirai sai ibadar tasa ta yi rauni. Amma yanzu alhamdulillah domin ya samu hoɓɓasa wurin kiyaye ibadarsa akan da. Tun daga kansu har zuwa zuri'arsu suna girmama Dada matuƙa domin ba ta da wasa, ta san kanta, sannan ita kaifi ɗaya ce.
In ta ce eh, to ba ta canzawa, haka in ta ce a'a, to a hakan fa za a zauna.
Maryama an soma zama 'yan mata domin duk siffar cikan budurtaka sun bayyana mata, don haka yanzu ba ta fita ko ina sai zaman gida. In kuwa ta fita to zagayen lambu suka je tare da Abu Sufyan, hatta zaman bakin ƙorama duk Abu Sufyan ya soke shi. Tun tana ƙorafi har ta haƙura zama wata mai jin maganarsa.
Sosai ta zama 'yar gayu, tamkar rainon birni, hatta suturinta irin na 'yan gayu ne. Ta fita daban da yaran Fulani ta fannin shigarta tare da wayewarta. Duk da Abu Sufyan ya taimaka wurin gyara ta, amma karance-karancen da take yi shi ma ya taka rawar gani wurin maidar da ita 'yar birni. Gashi ta ƙware wurin iya girki mai rai da lafiya. Baffa da Abu Sufyan ba sa wasa wurin cika tumbinsu da girkin Maryama. Yau tun da safe take kai da komowa tsakanin ɗakinta da kicin, saboda tun da ta soma girma sai Abu Sufyan ya koma ɗakin Baffa da kwana. Kuwa da Baffa ya nemi sanin dalilin dawowarsa, sun koyar da kansa ya ƙi cewa komai. Da murmushi Baffa ya bi shi domin ya hasko bakin zaren. Tuwon shinkafa take da miyar gyaɗa, sannan da white rice da sweet da stew. Saboda yau Juma'a, da zarar an sauko masallaci mutane na cika ƙofar gidan Baffa, shi sa ta tashi tana aikin. Sanye take cikin Pakistan, rigar milk, wandon red, ta tufke tulun sumarta cikin band, ta sanya hula domin gyaran zai takura ta wurin aiki. Tana aikin jikinta na motsawa, hakan ya ji hankalin Abu Sufyan da ke zaune cikin baranda yana yanka mata kayan lambu da za ta haɗa salad. Dab da shi ta iso ta sanya ta sunkuya tana wanke ganyen da za ta zuba a ta sunkuya tana zuba tana wanke dab da shi ta iso ta sunkuya tana wanke ganyen da za ta zuba a miya. Rigar ta ya sako ƙasa ba tare da ta sani ba. Daga inda Abu Sufyan yake yana hango ƙirjinta masu girma farare sol. Tasbihi ya soma ja cikin ransa jin ya afka cikin yanayin da yake yawan yaƙi da ruhinsa akan shi. Dama haka ta girma ban taɓa lura ba. Kai, an yi halittar Maryam ne kuwa? Yarinyar da bata cika shekaru 15 ba amma take da wannan? Be peace please. Kaga fa har na kammala girkin. Gashi kuma za ta je masjid. Maganar ta ya katse masa tambayoyin da ke yi wa kansa cikin zuci. Jan numfashi ya tare da miƙewa a hanzarce. Ta yi hanzarin riƙo hannunsa. Please mana Hamma, ka cika shi ladanka, ka gan ina yanke in ina yi yanka hannuna nake yi. Komawa ya zauna ba tare da ya ce kanzil ba. Ita ma zaman ta hankalinta tashi take cewa, Hamma, me ke damunka? Me kika gani? Tura baki ta yi tare da kai masa duka a chest. Ta damƙe hannun ya matse. Ya damƙe hannun ya matse cikin tafin hannunsa, idanuwansa lamshe. Jan hannun ta yi ya riƙe gam. Kallonsa ta yi daga idanuwansa kulle, a sannu ta matsa ta sakar masa cizo a kumatunsa. Ba shiri ya sake ta yana lile wurin. A guje ta miƙe tana yi masa dariya tare da shigewa madafi. Girgiza kai yayi cike da jin madarar ƙaunarta na ratsa jijiyoyin jikinsa. Shafa inda ta cije shi ne ya ji har da shaidan haƙora. Ya cije lips nasa na ƙasa yayin da ruhinsa ke hasko masa wani abu, sai kuma ya hanzarin girgiza kai tare da furta, "No, ba yanzu ba, sai mun kuma girma." Sai ya saurin rufe fuskansa da tafukan hannayensa cikin dariya ƙasa-ƙasa. Gyaran murya Baffa yi tare da zama kusa da shi yana cewa, "Angon Maryama, ya dai?" Idanu waje yake duban hanyar madafi wai gudun kada Maryama ta jiyo abin da Baffa ya ce. Eh, ko kai ba an wayo Baffan mu, don girman Allah ka bari kada ta ji. Ya katse Baffa cikin kulle masa baki da hannun shi. Dariya Baffa ya so mai yi masa. To na bari ya Abu Sufyan. Yau Baffan mu. Ƙasa da murya Baffa ya ce, amma baka ganin zuwa wannan lokacin ya dace a ce ta san ita matar aure ce? A'a Baffa, har yanzu bata gama girma ba, kuma hankali bai wadace ta ba da za ta iya riƙe gida. Yaron Baffa wo, yanzu Maryamun ce bata girma ba? Kada fa ka manta, sa'ad ta inna wuro yanzu haka tana ɗauke da ciki, watanni kaɗan ya rage ta haihu. Gashi Lantana, Bintalo, Abule da sauransu duk zaune gidan mazajensu lafiya ƙalau. Baffa, baka ganin Maryama bata kai su jiki ba? A dai bari ta ƙara girma don Allah kaji. Tam ai shikenan, duk yadda ka ce a yi hakan za a yi.
Amma dai ka sani gara ka sanar da ita tun ina da rayuwa. Dan mi? Domin na zame maka shaida. Wayo Baffa, ka bar faɗa haka. To na bari, amma sai nake ganin kamar rowar ganin jikokina kake min, Abu Sufyan. Ɓoye fuskar sai a jikin Baffa yana dariya domin zancen ya bashi kunya. Murmushi Baffa yi tare da miƙewa yana cewa, tafi ka shirya, lokaci ya kusa. Bari ni in tafi na so mai yin huɗu ba. Don masu sauraro, bar mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.